A barkanku da zuwa inda muke baje kolin fina-finai abinda ba ku sani ba. A shi fa Allah haka yake, ka gama ƙulla-ƙullarka, ka gama talalarka, zai maka talala ne har lokaci ka gama dai ha'incinka, lokaci ɗaya ƙulla-ƙullarka rana guda zai maka talala. A na gama baƙin ciki cewa mutanen nan biyu za su ci gadon Bashir, wato Ali Nuhu kenan, saboda ɗan uwansu ne kuma yayansu ne, saboda ɗan uwansu, tunda shi dai gashi ba shi da 'ya'ya mata. Amma da alama sai muka ga Abdul Ahmad da sauran masu shirya fina-finan sun ɗan samu farin ciki bisa abin da na gani a trailer, wato next episode kenan wanda yau zai fita. Shi sa nake muku wannan bidiyon. Kamar dai Maimuna ciki ne gare ta, idan ta haifi namiji a wato shikenan ta rufe wasu marasa darajar nan masu son su ci gadon wato ɗan uwan shi. Mutanen da har sun fara lissafin daka masu wa dukiyar sawawa. Sai dai haihuwar Maimuna kamar gaɓa ce da za ta sake samar da matsala a rayuwar ta fa. Domin za a zo gaɓar da za a samu wanda ba zai iya aurenta da yaro ba don tana da ɗa. Domin za a zo gaɓar da wani zai yi amfani da wannan ɗan da kuma aurenta domin ya musguna mata. Kaga na farko kenan. Sannan kuma za a zo gaɓar da wani zai zo ya aure ta ne saboda dukiyarta, saboda ya zo ya aure ta ya ci gado. Shi kansa ɗan wata sabuwar. Amma menene ra'ayinku? Ku faɗa min a comment section, zan zo in ƙara yin wani bidiyon akan wato Ƙaddara 7.